Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga, ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki, menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq, ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi, ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin, musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun, sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awal yake? Da Allah ko gawan Awal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai, to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki, da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Babbar tawaga. Babbar tawaga. Babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da na waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne. Babbar tawaga, babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa.
Ka ce in je gida in kwanta, shi yasa na zo nan na kwanta. Ana kashe mutum sau biyu ne? Ko dai ban yi mamaki ba, don na san kai baka da imani.
Na zo in duba ta ne.
Shut up! You are under arrest. Jabir, na san ka san halin da kake ciki. Ba na so ka cuci kanka, ni kuma ka ɓata min lokaci. Ka gaya min gaskiya, gaskiyarka za ta iya sa ka samu sauƙi.
Ko in faɗa maka gaskiya, ko kar in gaya ma gaskiya, na riga na aikata aikin kisa, kuma doka ce ta ƙasar nan cewa duk wanda ya kashe a kashe shi, don haka babu wani abu da zai canja.
Ba haka ba ne, komai zai iya canjawa idan har ka faɗa min gaskiya, ko kuma aka kai ka kotu, kotu ta fahimci ba kai ɗaya ka aikata laifin kashe-kashen nan da ake ba.
Irin wannan yaudarar taku ta 'yan sanda babu wadda ban sani ba tun ina aikata ƙananan laifi, ballantana yanzu da nake aikata manyan laifi. Don haka kawai ka ci gaba da aikinka.
Jabir, ko ɗaya ba yaudarar ka zan yi ba, amma na kai in gaya maka gaskiya, domin gaskiya ta za ta maka amfani.
Bayan na mutu?
Ko ɗaya. Jabir, ina so ka san akwai mutanen da aka kai su kotu sun aikata laifin kisa kuma suka samu sassauci.
Yanzu bai kake so in gaya ma?
Jabir, ina so ka gaya min kai da waye kuka haɗa hannu ko kashe Labiba. Domin na san kisan Labiba da aka yi ba a banza a kashe ta ba. Akwai dalili, dalilin nake so in sani.
Haɗa hannu, haɗa hannu, haɗa hannu. To ba zan faɗa ma ba.
Jabir, me yasa kake so ka kare wanda yake da hannu wajen aikata ta'asa? Ina so ka san wanda ya sa ka kake aikata wannan kashe-kashen. Me yiwa rayuwarka ma bai ɗauke ta a bakin komai ba. Kawai ya yi amfani da kai ne don ya cimma wani buri na shi.
Barista, na san ka samu labarin an kama Jabir kuma na tuhumarsa ne da aikata kisan kai.
Na'am.
Yanzu haka har yanzu yana hannun hukuma a tsere.
Na samu labari kuma duk na ji abin da ya faru.
Good. Barista, na kira ka ne domin na ji. So nake ka bani tabbacin cewa idan an kai Jabir gaban kotu zai iya kuɓuta.
Tun da nake ban taɓa yi maka ƙarya ba, Honorable. Duk kesin da ka ɗaura a kaina, nakan yi ƙoƙari na faɗa maka gaskiya.
Yanzu ma gaskiyar nake so ka faɗa min.
Duk duniya babu lauyan da zai iya kuɓutar da Jabir.
Barista, ina so ka kuɓutar da Jabir ne. Ina so ka wanke shi daga zargin da duk ake masa. Ta wanke shi da za ka yi ƙoƙari ka yi shi ne hanya kaɗai da zan iya kuɓuta nima daga duk wani abin da nake tunani ta ɓangaren Jabir.
Na san Jabir yaronka ne, kuma duk ƙoƙarin da ka ga ka kuɓutar da shi to ba zai yiwu ba. Saboda an kama shi ne da laifi dumu-dumu. Kuma akwai hujjoji da ba za a iya wanke su ba a gaban kotu.
Barista, yanzu idan ba na so Jabir ya tona min asiri a hannun hukuma ko ta wajen hukuma, me ya kamata na yi? Ba ni shawara.
Addu'a za ka yi. Addu'a kawai ita ce mafita. Ka yi addu'a Jabir ya mutu a hannun hukuma tun kafin a je kotu. Saboda in dai har aka je kotu to komai ya lalace.
Barista, Jabir yana da taurin rai. Ba ni jin akwai wata tsangwama ko wata horo da hukuma za su yi masa ta sa har ya ji ya gaji da duniya ya mutu.
To ko in dai haka ne, sai dai ka yi abu guda.
Menene kenan?
Jabir, na san ƙarya kake, ba ka so ka gaya min gaskiya. Na san ba zai wuce irin 'yan siyasan nan ba ne waɗanda suke ɗiban 'ya'yansu suke kai su ƙasashen waje su sa su a manya-manyan jami'o'i, ku kuma su bar irinku ku zama 'yan jagaliyan siyasa.
Detective Bahago, na san ka yi karatu. Haka ne?
Haka ne. Na yi karatu. Karatun da na yi shi ya kai ni matsayin da nake kai a yanzu.
Na san a cikin waɗanda kai karatu da su, wani yanzu haka babban mutum ne, ya zama kwamishina ko ya zama wani dai babba a wani ofis da yake ƙasar nan. Haka ne?
Wannan maganar da ka faɗa ba ƙarya ba ne. Akwai abokina wanda muka yi karatu da shi, yanzu kwamishina ne.
Me yasa baka zaɓi ka zama kwamishina ba? Me yasa ka zaɓi ka zama ɗan sanda? Wanda tsabar ƙanƙancin aikinka kana aiki ne a ƙasan DPO. Ni ma jagaliyanci na zaɓa kuma shi nake ganin ya yi daidai da ni. Na gwammaci in mutu a jagaliyanci. Ka fahimta ai. Ban damu da abin da 'yan siyasa suke yi da 'ya'yansu ba, wannan fasinar rayuwarsu ne.
Yanzu na gane abin da kake nufi. Ba ka so ka kwayo mai gidanka baya. Bayan kuma za ka mutu a banza, shi mai gidan naka bai damu da rayuwarka ba, bai damu da halin da kake ciki ba.
Ba na so ya damu da rayuwata, ba na so ya damu da halin da nake ciki. Ni tsakanina da shi na sani amana ce, kuma amanan nan ita zan riƙe. Ni abin da ai kai ma yanzu ka yi karatu, me zai hana ka shiga kwakwalwata, ka shiga ka yi bincike tun da kana da ilimi, sai ka gano inda na nufa. Kar ka manta, ni ɗan jagaliya ne, kuma na gwammaci in mutu a jagaliyanci na da in faɗa maka inda na nufa. Jimana malam, ina jin yunwa, a kawo min abinci ba. A kawo min abinci da ruwa.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Ina nan zan sa ido Zan ga yadda Sidi Sani zai kuɓutar da kansa. Ba da yaransa yana hannun jami'an tsaro ba? Zan ta bibiyan kes ɗin har sai na ga ya faɗa cikin komar jami'an tsaro.
Ina ta sauri in kawo maka shayi. Ashe har ka fito.
Kar ki damu, ina ta sauri ne zan je in aiwatar da wani uzuri.
Me ya faru?
Shuga ya yawa, kin san ba na son shuga da yawa.
Dan Allah ka yi haƙuri, ina sauri ne in haɗa shi yasa na sa shuga.
Ba komai.
Alhaji, na ga kamar wani abu na damun ka kwana biyun nan. Dan Allah kar ka bari wani abu ya dame ka.
Wanda ba shi da ikon ɗora kansa damuwa, ina ya ga ikon sauke ta?
Ka kai matsayin da babu wani abu da zai iya yafi ƙarfinka. Kuɗi ko mulki da ba za su iya bayarwa ba.
Akwai damuwar da matsayi ko kuɗi ba za su iya maganinta ba.
Ba na tunanin a duniyan nan akwai wani abu da zai fi ƙarfin kuɗi ko matsayi.
Ba zan yi mamaki don kin faɗi haka ba. So na san iya duniyar ki kawai kika sani. Ba ki san tawa duniyar ba. Ki ci abinci sosai, ki yi bacci da yawa. Kada ki damu da matsalata. Ni zan fita.
Har za ka fita da kanka? Ba za ka jira direba ya kai ka ba?
No, yau ni nake so na tuƙi da kaina.
Hello?
Hello, Nuratu, kina ina?
Ina wani guri nan, inda nake tunanin bana cikin haɗari.
Me yasa kike tunani a yanzu haka rayuwarki bata cikin haɗari?
Saboda Faruk baya ƙasar nan. Shi kuma Jabir kun riga kun kama shi. Daman su ne suke farautar rayuwata.
To a tunaninki da Faruk da Jabir ne kawai suke farautar rayuwarki? Ba kya tunanin cewa suna da yaran da za su iya nemo ki duk inda kika shiga kuma su tarwatsa rayuwarki?
Labiba ta mutu, kuma bayan kai ne kai alkawari zaka kare rayuwarta. Idan na dogara da kai nima, ban da tabbacin zaka kare ni daga mutuwa.
Dakata Nuratu, kada ki yi taurin kai. Ya kamata ki dawo ki ci gaba da abin da aka saki. Labiba kwananta ne ya ƙare. Sannan ke ma ki san yadda za ki ji da rayuwarki a yanzu.
Haka ne, ni ma idan na mutu haka zaka ce kwanana ne ya ƙare. Babu abin da zaka yi a kai. Kaga, ka ƙyale ni da rayuwata kawai, ni na san yadda zan yi da ita.
Nuratu, Nuratu.
Daga yau ba zan ƙara yin dogaro da kai ba.
Gaskiya ne, Nuratu tana da gaskiya. Bai kamata Labiba ta mutu ba.
Ashe ya kin ƙara so?
Haba Murtala, ya za a kashe wayanka bayan ka san mun yi da kai idan na fito zan kira ka a waya?
Kin gane ne, ina cikin mutane kuma kin ga bana so ki ta kira na ban ɗauka ba. Shi isa na kashe wayar dan kar ki kira ban ɗaga ba ki ji haushi.
A to menene a ciki? Ba sai ka yi text message ka gaya min halin da kake ciki kafin ka kashe wayarka?
To shikenan, ki haƙuri dan Allah. Hakan ba zan ƙara yi ba.
Yanzu kaga lokacin da mutanen su ba mu je musu Kano ya har ya kusa kurewa. Yanzu dai mu sauri mu je kafin mu je mu jefa kanmu a cikin wata matsalar kuma.
Kin gane ni wallahi har ga Allah ba zan ɓoye miki ba, na gaji da magana zuwa sa hannun nan wallahi. Kawai ni daina zuwa zan yi.
Ka gaji?
Na gaji mana.
Ka daina zuwa, wato ni ka saka ni a cikin matsala kenan ko?
Ba wata matsala da zan saki. Kawai garin zan bari, in ya so a neme ni a rasa, in sun tambaye ki ina nake ki ce ke ma baki san inda nake ba. Kin ga shikenan babu wani abu da zai faru.
Ka dai canza tunani Murtala, yanzu dai duk ba ma wannan ba, ni dai mai sauri mu je mu saka hannun nan saboda so nake ne sauri na koma gida fa kafin Gali ya dawo.
To shikenan. Mu je, ni dai har ga Allah wallahi na gaji.
Eh, mu lallaba a kafan idan mu samu abin hawa kafin mu karasa sai mu hau. Ni dai yanzu kawai ka zo mu je. Fi sabilillahi, amma tun ɗazu ka zo ka ajiye ni a titi ina ta jiran ka.
Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, Bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai iya ba.
Duk ina kuka shiga kwana biyu ina ta neman ku a waya ban same ka ba.
Alhaji, ka yi haƙuri da Allah. Wallahi kwanan nan ruwa muka kira ne, shi sa muka sami gefe muka ɓuya yadda sai komai ya lafa tukunna za mu fito.
To amma ya za a ce kuna cikin wata matsala ba za ku iya kira na ba? Da kun kira ni a waya. Kun san dai abin da ya shafi 'yan sanda ne ko kuma ana buƙatar lauyoyi. Waya kaɗai zami, insha Allah idan muka saka hannunmu za a san yadda za a tsame ku daga cikin matsalar.
Honorable, tabbas a garin nan duk wani ruwa da muka kira kai ne jagora, kai zaka cece mu. To amma wannan ruwan wallahi tafki ne, shine dalilin da yasa ka ga mun matse.
Ba abin da zai gagara.
Alhaji, yanzu dai me yake tafa da kai?
Dalilin da yasa na kira ku, yaro na ne Jabir aka kama shi, yanzu haka yana hannun 'yan sanda. Shi yasa nake da buƙatar ƙwararrun lauyoyin da za su je su gana da shi a inda yake.
To Alhaji, mu da ba lauyoyi ba, me alaƙar mu da lauya? Ai mutanen da za ka je ka samu masu irin aikin ne. Ai mu babu abin da muka sani sai dai mu kawar, mu batar, mu sara, mu kawar. Amma lauyoyi su za ka je ka samu su wannan aiki. Mu ma idan muka yi aika aika, lauyoyin ne suke tare mu. Tsakaninmu da lauyoyi muna da kyakkyawar fahimta, ba sa shiga aikin mu, ba ma shiga aikinsu.
Ƙwarai kuwa.
Allah shi kyauta. Shi yasa ko kaka da kun daure ka shiga makarantar yaƙi da jahilci, da watakila ba za ka yi wannan maganar ba.
Honorable, yaƙi da jahilci yanzu kan ai mun wuce shi.
Wato ko aikata laifi wani lokaci yana buƙatar ilimi. Na san cewa ku ba lauyoyi ba ne, ba abin da ya haɗa ku da lauya. Amma yanzu ni nake so mai da ku ƙwararrun lauyoyi. Domin kamar da na muku bayani, yaro na aka kama, nake neman ƙwararrun lauyoyi da za su je su same shi. Na san ku ba ƙwararrun lauyoyi ba ne, ba aikin ku ba ne, ba abin da ya haɗa ku da aikin lauya. Amma a wannan karan ina son ku zama ƙwararrun lauyoyin, domin ta haka ne kaɗai za ku samu hanyar da za ku shiga ku iske Jabir.
Honorable, ta yaya hakan zai kasance?
Good. Ka yi tambaya mai ma'ana, zan kuma ba ku amsa.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Monsa.
Ya.
Ma, ranka ya daɗe. Bai kamata ka dinga kunna sigari a ofis ɗinka ba. Ka san baƙi suna yawan zuwa gurinka, kuma ka san wasu ba sa son warin sigari.
Gaskiya ne, Detective Bahago. Wani hanzari ba gudu ba. Duk ba wannan ba. Akwai abin da nake so mu tattauna da kai mai muhimmanci.
Na'am.
Kuma ka santa.
Ranka ya daɗe. Wannan fayil ne na bincike da na yi akan kashe Kairat da aka yi da kuma Labiba.
Na'am.
Na gama bincike na akan komai. Shine na ce ya kamata in yi submitting ɗinsa a ofisinka.
Kafin na duba wannan fayil ɗin, sunan waye ka ɗora a mutumin da ake zargin kashe Kairat?
Ranka ya daɗe, kai ma ka san ba zai wuce sunan Faruk Lawan Inuwa ba, domin shi muke zargin ya kashe Kairat, shi kuma Jabir shi muke zargin ya kashe Labiba. A yanzu haka, ranka ya daɗe, Jabir yana hannunmu, shi kuma Faruk Lawan Inuwa an ce ya gudu ya bar ƙasar. Muna neman shi.
Bahago.
Na'am sa.
Bahago.
Na'am sa.
So nawa na kira ka?
So biyu sa.
Dan me yasa kai wai baka jin irin gargaɗin da nake maka?
Me dalilinka na damuwa akan sai ka ɗora wa Faruk wannan laifin kisa? Baka la'akari da cewa yunkurin da kake da shiriritar da kake yi ma, ko ka kai Faruku kotu, mahaifin shi yana da ƙwararrun lauyoyi wanda cikin minti kaɗan za su zare shi. Sai ya zama maka aikin banza da wahala.
Kai haƙuri sir. Mu dai ta gefenmu mun tattara hujjojinmu da suka tabbatar mana cewa shi ya aikata wannan laifin. Kaga mun sauke nauyin da yake kanmu a matsayinmu na 'yan sanda. Wannan ya rage wa kotu ta duba ta ga irin hukuncin da ya kamata ta yanke mara kan laifin da ya aikata.
Shikenan, tunda haka kake so, za a kai shi kotun. Ina ce shikenan, burinka ya cika.
Shikenan sir.
Sai ka ajiye fayil ɗin ka tafi.
Ok sir.
Amma wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Masu iya magana na cewa ana barin yaro ya yi wasa da wuta ba wai don ba a san shi ba ne. Ana so ne wutan nan ta ƙona shi don ya zama darasi a gare shi.
Gaskiya ne sir. Amma ni ɗin nan da ka gani, in dai akan gaskiya ta ne, to zan iya sa hannuna a cikin wutar ta ƙona ni sau 100, dan na tabbatar cewa ina da gaskiya kuma ba jin zafin wutar ba.
Well, babu damuwa. Ba zan gaji da ɗora ka akan gwadabe mai kyau ba.
Thank you, sir.
Amma don me yasa kake son ka yi wannan kasadar yin wasa da wutar har ka je ka ƙona kanka?
Ranka ya daɗe, wannan wutar da kake ta magana a kanta ni ba ta tsorata ni. Barazana ne kawai na banza wanda bai fi iskar bakina ta hure ta ba. Don haka ba ma hannu ba, zan iya tsalle in tsinduma cikinta kuma babu abin da zai same ni, ranka ya daɗe.
Well done, Detective Bahago. Well done.
Thank you, sir.
Well done. Ba damuwa. Kana iya tafiya.
Yes, sir.
Yeah.
Barkan ku dai.
Sunana Barista Idris, tare da abokin aikina.
Barista Rufa'i.
You are welcome. Me ke tafa da ku?
Mun zo ganin Jabiru ne.
A taƙaice dai yanzu ku yi haƙuri, ba za ku samu ganinsa ba.
Jikina yana bani Sidi Sani akwai shirin da yake don gani ya kuɓutar da yaransa daga hannun jami'an tsaro.
Haba ranka ya daɗe, ni na ganin ya kamata ka kwantar da hankalinka. Domin a sanin da na yi, Sidi Sani ba shi da wani abu da zai iya yi na ganin ya kuɓutar da yaran nan daga hannun jami'an tsaro.
Na san halinsa, shi umin mutum ne, zai iya yin komai domin ya san idan har an kai shi kotu to asirinsa zai tono.
To amma yallaɓai, a sani na Sidi Sani fa ba shi da ƙarfin da zai iya kuɓutar da wannan yaron daga hannun jami'an tsaro.
Amma kuma yana da halin da zai iya hallaka shi a gurinsu ba kafin a kai shi kotu.
To amma ni ranka ya daɗe, ni ban kalli abun ta wannan ɓangaren ba.
Saboda baka san shi ba ne, shi sa baka kalli abun ta wannan layin ba. Amma ni na san zai iya yin fiye da haka ma.
To yanzu ranka ya daɗe, wannan mataki kaga ya kamata kenan mu ɗauka?
Ina so ka shirya dawowar Faruk gobe.
To fa. Amma yallaɓai, ka san detective yana nan fa yana neman Faruku, kuma idan sa idan Faruku kame shi zai yi.
Wannan ɗan sandan ni ban ɗauke shi komai ba. Ganin sa nake kamar ɗan tsako, zan iya sa ƙafa in take shi. Ni dai kawai kai yadda za a yi ɗana ya fito gobe.
To ranka ya daɗe, ai ba komai, duk abin da ka ce a yi ai shi za a yi, ranka ya daɗe.
Alright.
Doka ta ba mu dama Mu samu ganinsa, sakamakon mu za mu kare shi a kotu.
Wato abin da nake so ku gane shine Jabir mai laifi ne, kuma ya riga ya amsa laifinsa. Kuma muna da hujjoji da suka tabbatar mana da shi ne ya aikata wannan laifin. Saboda haka ina ganin kuna ɓata wa kanku lokaci ne kawai, amma babu wani abu da za ku iya kan wannan kesin.
Kaga, ko mu samu nasara ko ba mu samu nasara ba, doka ta ba mu damar mu ga Jabir.
Ok, na ba ku minti 5 kacal na ba ku.
Mu minti 2 ma ya ishe mu.
Ku zo mu je.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga.
Salamu alaikum.
Da kaina kike?
Dama na je gidan Antony na duba ta, bayan ka fita ta kira ni a waya ta ce mun ba ta jin daɗi. Shi ne na ce bara in je in duba ta.
So to bayan na dawo kuma na zo na kira wayarki na ji ta a kashi.
Dama.
Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwalu ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwalu tukuna. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sadaka to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya ta. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.